Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa, wato damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 4 ga watan 12 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2024. Ga mu tare da Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, wanda ake kira Ogan Ɓoye. Alhassan, barkanka da shigowa wannan zaure namu na mu tattauna. Barkanka kuma da ƙara dawowa wannan tattaunawa a tashar Matatar Gaskiya. Ka kalli 'yan kallo ka gaishe su.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Iyayen gidanmu kudu da arewa da gurma da masoya kallon wasan mu na gida da waje, ina kowa fatan alkhairi, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ni ne naku Alhassan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda.
Sai dai Alhassan, kamar ka san abin da yake faruwa, na ga jikinka yayi sanyi ne. Eh, ka san akwai damben ka da Sarkin Dambe Garkuwan Cindo wannan sati, wanda za ku fafata damben ₦200,000 a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya ranar Ladin nan. To, ganin yadda kai magana nan a sanyaye, kamar ni ba haka na san Alhassan yake maganarsa ba, sai dai na ga jikinka yayi sanyi ne tun yanzu. Eh, ko yanzu firgicin Sarki Garkuwan Cindo ne ya fara kama ka? In dai ba firgicin Sarki Garkuwan Cindo ya fara kama ka ba, ka buɗe murya kai magana irin ta namiji, yanda aka san Ogan Ɓoye namiji.
To, ai ni ba wani firgici da zai kama ni. Ba wani firgici wai da wani zai kama ni na dambe. Ina kawai ai ka san yanzu na taso daga bacci, ka dai ji ni ne a haka, kuma magana na inda take a haka take. Ni ba wani canji a jikina, ni dama so nake a yi damben a nan. Dama ai nan ne ba mu taɓa yin damben da shi ba, mun yi a Kano, mun yi a Sokoto, nan ne ba a yi ba. Sai Katsina.
Eh, Alhassan, me yasa, kamar yadda ka faɗa kace damun kana son damben ta haɗa ku, me yasa kake so dambe damun ta haɗa ku da Sarkin Dambe, tsohon Sarkin Dambe Garkuwan Cindo, ganin ga 'yan dambe nan barkatai wanda wasu ma sun bubbuge ka, kila wasu ma sun buge ka ba karama ba? Me yasa yanzu ka fi son dambe ta haɗa ka da Garkuwan Cindo a wannan gari?
To, eh mana, saboda ka san menene? Ai Garkuwar da ake tunanin ya mutu ba mutuwa yayi ba. Ni ina dambe da Garkuwar da kuwa ka ga dai dambe da shi nake, amma ina ɗaukan wani concept wanda kuma yana taimaka min damben da nake da shi. Ina dambe da shi amma ina koyon wani dambe ne. Ni duk damben da zan yi da shi kamar training nake yi, saboda kamar koya nake, kamar yana ƙara koya min ne, shi yasa nake son dambe da shi.
To wato in na fahimce ka, akwai abin da kake ƙaruwa da shi A dambe da kake yi da shi sarki, menene kake ƙaruwa da shi?
Sosai. A wannan ai sirri na ne. Wannan sirri na ne, abin da nake ƙaruwa da shi. Ni na san me nake ƙaruwa da shi. In lissafin ya zo aka buga ta a daidai Allah ya kawo. In ka ganni ko ni a ƙas ko shi a ƙas, za ka san concept ɗin da nake ƙaruwa da shi.
To, ga wannan dambe ta haɗa ka da shi a wannan Ladi, ya kake kallon damben? Ya kuma kake kallon damben za ta kasance? Na san kowane ɗan dambe akwai tunanin san aka ce an haɗa ka dambe da wane. Kowanne wani ɗan damben za ga ai damun dai ya san kai wannan nan buge shi zai yi. A wani ɗan damben kuma zai ce a kai wani draw za mu zo da shi. Wani kuma zai ce wannan haba ai kamar ma hanya ce, na buge shi na gama. Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda Ogan Ɓoye, ya yake kallon wannan dambe da Sarki Garkuwan Cindo?
Wannan duk ƙarya ce, duk fariya ce. Dan dambe kana wai kuna dambe da mutum yau ka bige shi, ka bige shi, ka bige shi, ka bige shi. A wai ka ce ai kai kawai kana gani da kun ƙara taka dambe one shot zaka mai. To wannan duk fariya ce, ƙarya ne. Kawai addu'an ka zaka yi Allah ya ɗaura ka akan shi, ka samu ka fita lafiya kawai. Ni roƙon da nake Allah ya bani sa'a, saboda zaka duba duk zaka ga Dogon Messi ya bige shi, Ramadan ya bige shi. A daidai sa'anni na dai yanzu wanda dai mu uku ne dama ko? To ka gani ne kaɗai Allah bai ɗaura ni akan shi ba, shi ma Allah bai ɗaura ni akan shi ba. To so nake ya kasance ko ni ko shi wani ya faɗi. In ma ni zai fara.
Damben da in na fahimce ka a goge zero kenan.
Yawwa, a goge zero, ko ya goge mun ko in goge mai, alfarma Annabi Muhammadu. Wai in ce wai zan bige shi, a'a, kawai ni ba abin da zan ce sai dai in ce a taya ni da addu'a Allah ya ɗaura ni akan shi. Kuma ina sa a rai ni ina ji da confidence a jikina, in Allah ya yarda zan kawo shi. In ka ga ban kawo shi ba, haka Allah ya yi, Allah bai yi zan bige shi ba.
An ga kun yi dambe da sarki a jihar Sokoto. Ko da ke kafin ma wannan batu, ka yi wani batu yanzu ka ce mutane suna ganin Sarki Garkuwan Cindo ya mutu a dambe. Kai kuma yanzu ka ji kai da kanka, kai da ka ɗanɗana ka ji zafin hannunsa, ka ce bai mutu ba.
Me yasa ka ce sarki bai mutu bayan mutane suna cewa ai sarki ya mutu, sarki ya mutu?
Su suke ganin ya mutu, ai ka san 'yan kallo sai dai su ce lokaci ya sake shi. Amma dambe, eh, dambe ta sake shi, amma ba ta sake shi inda za a ce ta sake shi ba. Saboda menene? Duk damben da duk wani ɗan tashe a yanzu a Najeriya, duk wani tashe kudu, gurmaɗa, arewa, duk ɗan damben da zai yi garkuwar da ya yi, duk damben da za ka yi sai ya yi. To kaga ta yaya ya mutu? Wataƙil ma ya yi wanda ya fi naka kyau, tunda shi zai tsaye da ƙafa. To yanzu za ka duba irin mu ba kowa zai tsaye da ƙafa ba, ƴan ban wayo muke yi. Amma kaga in muna dambe da shi ina tsaye da ƙafa na ko? In ban da shi waye za ka ga ina tsaye da ƙafa muna wannan damben da shi? Eh, shi kaga zan tsaye da ƙafa na, wanda na san damben shi zan tsaye da ƙafa na mu yi dambe normal, tunda yana tsaye da ƙafa mu yi dambe. Amma duk in na bakwan nan da zaka duba ba kowa ba zai yadda ka yunƙuro shi ya bari ka same shi. Damben wayo wayo za ku yi dai in ta zo.
Wato shi garkuwa yana tsaya a jiki da shi.
Ƙwarai kuwa, duk da gurin maɗa ne, to namiji ne kuma yana burge ni damben shi, duk da abokin dambe na ne, ina roƙon Allah ya bani sa'a kan shi, kuma damben shi na burge ni.
Kun yi dambe a jihar Sokoto wanda aka ga a farko ya kafa Alhassan. Har Alhassan ya yi cik, daga baya kuma aka kai ma ka zo ka kakkafa shi kusan kafawa uku, wanda shi ma ka tsaye da shi har ya ɗan yi rawa. A lokacin me ya faru ne? Ka tausaya masa ne baka buge shi ba, ko kuma dai ya abin yake?
A'a, ba wani na tausaya mai bata buge shi, tunda na cire hannu na naushe shi ai ba maganan tausayi, kawai faɗuwa ce Allah bai kawo zai faɗi ba. Amma ni ai inda so samu na ne ai da na bige ni ya tono shi ma ya faɗi. To Allah ne bai zan bige shi ba kawai shi isa ko dan ba in zaka duba kaga ai shi ya fara mu. Allah bai yi zan faɗi ba na cinye, ni ma na zo na maimaita mai. Ko ba haka ba? To kawai kisan ne Allah bai za ta kawo ko ni ko shi ba, ba a goge ziran ba, amma Allah da alfarman annabi a nan ko ni ko shi za a goge darajar limamin mala'iku.
Eh, mutane suna cewa dambe da mai dambe da sarki garkuwan Cindo, duk ɗan dambe zaka ji ce yana jin daɗin dambe da shi saboda tsayawa. Kai ma yanzu na ji ka ambata cewa kana jin daɗin dambe da garkuwan Cindo saboda tsayawa. A cikin gurmaɗa waye ka fi jin daɗin dambe da shi baya ga sarki garkuwan Cindo?
Ƙanin shi Manu. Saboda ni ko a duniyar dambe ina so in dai za mu yi dambe da kai, inda zan bari ka dake ni dan ba dama duk damben da ba a kwatso ka ba ka irin lu an yi ihu, ai ba dambe aka yi ba. Dambe kawai a yi one shot an gama. Ai a ji kowa ya ji kowa shine za ka yi dambe. Ya kwatso ni kamar kaga damben mu na wannan satin da Dogon Mai Takwasara, kaga ai ya kwatso ni. Eh, har ana tunanin kamar zan faɗi, Allah bai yi zan faɗi ba. Kaga wannan damben ai ta yi, ko ba haka ba? Kuma na zo na cinye kuma na tsaye da ƙafa muka yi dambe da shi. Eh, to kaga kamar su wa'annan da Manu da Garkuwar Cindo, ko bugun su kake za su tsaye da ƙafa za ku yi dambe da su. To shine dambe, ba wai in damben wai wani waye waye ba, ka tsaya kawai mu yi dambe. Ni na fi ganewa in zan yi dambe kawai ka bige ni ko in bige ka.
An ga lokacin da kuka yi wannan damben da dogon dogon Mai Takwasara, kafin mu ƙara dawowa kan batun garkuwan Cindo. An ga lokacin da kuka yi wannan damben da dogon dogon Mai Takwasara, kamar yadda ya kwaɗo ka da farko an raba damben, kai a san ka ba kar a raba damben. Me yasa baka so a raba damben ba?
Eh mana, sakamakon menene kwatsonin da yi aka raba damben. To ni ma kaga wani lissafi ya zo min daban. Kaga wajen da ya kwatso ni a nan zan yi ƙoƙari zan yi in canja in rufe wajen saboda kai ya ƙara kwatso ni ta nan, ko ba haka ba? To lissafin da ni na buga kenan yasa na ga eh to inda rabon zan bige shi ko kuma ya bige ni gwara mu koma damben, sai aka hana. Da yamma na so mu ƙara dambe da shi, to an hana.
Eh, me isa lokacin da aka haɗa ku dambe da shi aka sa kuɗi? A'a, shi ne ya ce ba zai ba ko kuma kai ne ka ce ba za ka yi ba?
A to ai kai wannan kai zaka gaya mu wa'insu.
A ƴan kallo ƙila ƴan kallo ba sani.
To amma kai ai ka faɗa musu da kansu, ni wanda a shirye na fito am ready na, har kuɗin fa na sa aka ƙara akan mi damben da shi ya ƙi yadda ya yi damben. Shi ya ga hutu ya ɗauko wa kanshi, baka ji abin da na gaya ba a speaker, ko ni ne in na yi niyya ba zan ba, ba zan ba, ba wanda ya isa ya sa ni ko miliyan nawa za ka sa, saboda jikina ne ni za a buga. To mun yi dambe da shi, wataƙila bai ji daɗin damben ba ne ko kuma ya ji daɗin ta, a'a bai yi niyyan ƙarawa ba ne. To kuma kaga tun za ka duba a gidan nan wa yake damben da yake yi, ba mai damben da yake yi, ko ba haka ba? Shi kaɗai ne yake damben da shi, takwarana ne ai.
Idan garkuwan Cindo damben da za ku da shi na ₦200,000 a wannan gidan dambe. Idan yanzu aka ce da dambe da garkuwan Cindo bata yiwu ba, Waye Alhassan yake da shirin ta haɗa su a damben kuɗi ko na kyauta?
A maimaita damben satin nan da ya wuce.
Na dogon dogon Mai Takwasara?
In Allah ya yarda. A maimaita ko na kuɗi ko na kyauta, yana so a maimaita damben in Allah ya yarda. Alfarman Annabi. Kaga fansa nake nema.
Kai da garkuwancin da babu kisa har ya zuwa yanzu. Kuma damben ta haɗa ku yanzu a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Wani albishir za ka yi wa jamawa? Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda Ogan Ɓoye, wani albishir zai wa jamawa?
To ni albishir ɗin da zan ma Jamus, zan ce su ma su mun. Ka san ba ni ke yi ba, ba su ke yi ba, ba wanda muke sawa suke yi ba. Ko ba haka ba? Shi kaɗai ne dai wanda za mu roƙa, duk wanda ya zo shi zai je, kowa dai da ka gani shi yake kai kukan shi, sai dai kawai su taya ni da addu'a, su taya ni roƙon shi. Allah ya ɗaura ni sa'a akan garkuwacin da Allah ya bani sa'a, ni ma ina yi su ma suna mun. Su roƙon min Allah ya ɗaura ni akan shi, saboda ni shi nake kai wa kukana, kuma shi ya cancanta in roƙa, ba ni da wani wanda ya fi shi. To kawai su taya ni da addu'a Allah ya bani sa'a akan shi, kuma ina musu albishirin in Allah ya yarda, alfarman Annabi ya sa a ransu, in sun ga bai faɗi ba Allah ne bai zai faɗi ba, amma in Allah ya yarda in dai da rabon faɗuwa ko ni ko shi wani sai ya faɗi wannan satin in Allah ya yarda.
Wai me yasa ake cewa Alhassan Ogan Ɓoye ne? Duniya tana so ta ji yau dai duniya tana so ta ji menene Ogan Ɓoyen nan?
Menene Ogan Ɓoye? Ogan Ɓoye ai yana Kano.
Eh, to me yasa ake cewa Alhassan Ogan Ɓoye?
Eh to ka san yanayin supporters. Eh, ka san lokacin Ramadan ni ina bayan Ramadan. Shi kuma lokacin yana sama na. Ko yanzu ai ni yana sama na, ni ina bayan shi. Eh to haka ka gani ina ɓoye. Ni wani lokacin ai mu za mu yi damben. Eh, mu za mu yi dambe uku, dambe biyu, shi kuma ya fito ya yi dambe ɗaya. Kaga mu muna ɓoye tukun Allah bai fito da mu ba, to gashi mun fara fita. Mu ma yanzu an fara sanin mu. Ko ba haka ba?
Wato wannan shine hikimar kenan.
Wannan shine hikimar Ogan Ɓoye. Ina ana aka sunga sa suna Ogan Ɓoye, Ogan Ɓoye, Ogan Ɓoye, Kano har ta amsa. Ko yanzu Kano duk wanda aka kira zai kira ne dai Ogan Ɓoye, Ogan Ɓoye, Ogan, ba ma Kano ba yanzu duka Najeriya, Ogan Ɓoye, Alhassan Ogan Ɓoye, suna ya riga ya bi ni. Kuma shi ma wannan na Kano yana ina so in je in gan shi, shi ma wancan Ogan Ɓoye.
Eh, na gaskiyan kenan.
Na gaskiyan, ni fake ɗin ne, ina so in ga ainihin Ogan Ɓoye. In Allah ya yarda.
Alhassan, abu na ƙarshe, me zaka ce wa 'yan kallon jihar Nasarawa nan Maraba masu kallon dambe a gidan damben Idris Ɓamɓarewa, kudu, arewa da Gurmaɗa?
Ai ba iya jihar Nasarawa ba. Ai jihar Abuja gaba ɗaya. Su Keffi, su ina ne, su dai ga su nan, su Suleja, su menene dai, duk inda dai na sani da ban sani ba. Ai ba abin da zan ce musu sai dai in ce kar a ba su labari. Gani da ido fa ya kori ji. Eh, ko kuma gani a YouTube, waya daban, idonka Daban.
Ka gani ido da ido daban.
Zaka gani a waya, wani a waya editing ne. Sai an tsaya an gyaggyara wani abu, an yanke wa'yansu, an yi wani, an yanke wa'yansu tukun a ɗaura a waya. Amma wannan komai zaka gani live ne zaka zo ka kalla. To ba abin da zan ce musu illa su tattaro a wannan satin su zo gidan damben Idris Ɓamɓarewa, alfarman Annabi Muhammadu, za a biya su hakkinsu da suka biya, za a yi dambe. Dan da ba ni kaɗai ba ne ɗan dambe, akwai 'yan dambe da yawa. In za ka duba Jamus mun fi yawa dai, duk da Jamus mun fi yawa, kuma na san Gurmaɗa ma za su iya zuwa wannan satin, saboda dama suna zuwa duk sati sati.
Tunda dama akwai Akwai jama Gurmaɗan a nan, amma dai Ba su da yawa.
Yawwa. Ba su da yawa. Eh, ba su da yawa, mun fi siya tunda duk kudawa kuma kaga dama babu. To ban san za su iya zuwa, wata ilma za su iya zuwa, tunda kaga suna zuwa da Katsina. Za ma su zo in Allah ya yarda. Za su zo. Saboda haka to 'yan kallo ku tattaro zuwa gidan damben Mamman wane ne, Idris Ɓamɓarewa. Ka san suna ciya balle zo da ba na ce shi ɗan to su tattaro zuwa jihar gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Akwai babban dambe kuma za a faranta muku ranku in Allah ya yarda. Muna gayyatan ku. Kuma satin sama ko da ke shi kenan a bar wannan magana.
To masu kallo, laifin daɗi ƙarewa, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Alhassan Ogan Ɓoye, wanda yau ya gaya muku asalin me ake nufi da Ogan Ɓoye.
Kuma fa ku manta da nawa Musbahu Kano YouTube, mai maganin sanyi, mai shaddoji, mai takalma, mai huluna, har na basir na wallahi yana yi. Mu muka san sirrin maganin nan. Masu ansa kun san ko ina akwai fa Abuja, akwai Kano, akwai Lagos, akwai Sokoto, akwai Katsina, ko ina da maganin nan. Kuma maganin nan yana yi. Ku da baku sani ba kuma yanzu ku sani.
Anshe shi gwaja.
To Masu kallo, za mu iya cewa kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bakku ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa, ranar ajan coronavirus, wanda ɗan dambe ne daga ɓangaren kudu wanda Idris Ɓamɓarewa ya shirya masa ajo a wannan gidan dambe. Don haka akwai dambe da yawa banda damben Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda Ogan Ɓoye da shi da Sarki Garkon Cindo, akwai damben Ramadan Garba Ramadan da kuma da shi da Fasto na Mai Takwasara. Sannan akwai damben Ɗanyalan Tula da shi da dogon dogon Mai Takwasara. Don haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya barku. Akwai Sabon Gundumi da shi da dan ko a Sabon Gundumi shi da ɗan daba ne za su fafata wannan. Akwai Buhari Shagon Lawali da kuma Autan Makaɗa. Da haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo barku. Wannan tasha mai suna Matatar Gaskiya tana nan tsaye kyam, za ta kawo muku wannan wasa kai tsaye domin ta nishaɗantar da ku a waɗannan wasanni na dambe da kuma firarraki waɗanda za su dinga ƙayatar da ku. Kamar yadda kuka sani, ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.